الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 30 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 18 ga watan Mai, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad ibn Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi, Abul Abbas, alaihi rahmatullah. Mun ɗauko tarihin wannan hamshakin malami a cikin littafin Rijal Fikar wadda a wata fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi. Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Mun sha bayyana cewa mun ƙare karatun Manzumatul Lamiyya na Ibn Taimiyya, muga dacewan mu jinkirta tarihin malamin zuwa ƙarshe don mu jefi tsuntsaye da duwatsu. Dutsen mu ɗaya ne tak a hannu, amma ya kabo mana tsuntsu biyu. Mai tarihi domin muƙaddima ga littafin da ya gabata, ya zame shimfida da sharan fage ga littafin da za mu sa a gaba. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon ƙarƙare wannan tarihi mai faɗin gaske da ba kasafai malamai kan tsaya su bayanin malami irin haka ba. Mun gano wannan da kyau ko? To amma irin ilmomin da ke cikin tarihin Ibn Taimiyya, muga lalle ana da buƙatan a tsaya a cikakken bayani game da rayuwan shi da iyayen shi, al'umman da ya rayu da su, shugabanninsu da talakawansu, har zuwa attajirai da waɗanda za mu tattauna magana a kansu a cikin wannan tarihi da izinin Allah. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ɗauko mana bayani dangane da irin yadda Ibn Taimiyya, Allah madaukin sarki mai baiwa na koyon ilimi, da sanda ilimin ya samu har zuwa sanda ya goge ya zama malami, ya shiga duniyan karantar da al'umma. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Allah ya nan. Za mu tashi inda mala yake cewa darrasa Ibn Taymiyyah al-ulum al-ma'rufa fi asrihi. Ibn Taymiyyah ya tsaya a hannun malamai, ya koyi ilmomi sanannu, abinda da su ne ya tarar da malamai suna karantar da ɗalibai na ilimi da ake sa ran nan gaba zama malamai a zamanin shi. Wa'uniya bil arabiyya inayatan kabira, ya ba ilimin larabci kulawa, ya ware mai lokaci mai yawan gaske. Wa bara'a fi lugha, ya ƙware fi lugha, a ilimin lugar larabci, wan nahau, kuma ya ƙware a ilimin nahau, bara'atan tama, ya zama gogagge 100%. Yanda Ibn Taimiyya duk irin yanda yake gogawa da sauran miyagu da suke da miyagun aƙidu, ba ka taɓa jin sun zo suna mai gore na abin da ya shafi ilimin larabci ko ilimin hadisi Ko ilimin fikihu ko ilimin tafsiri ko wani abu. In ka ji ana ma Ibn Taimiyya raddi, ana mai raddi ne akan abin da ya shafi aƙida. Kun gano wannan? Shi yasa ku daina damuwa, ba malamin da ba a yi raddi ba a duniyan nan. Shi yasa Imam Malik ya ce za ka yi, za a yi maka. Kun gano wannan da kyau ko? Wanda ba a maraddi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kayi kako zan anne. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa ƙari'tanna bi dirasatil kitab. Ibn Taymiyya ya ba da kulawa 100% da darasa, karatu da bincike da bin diddiki na kwab da kwab a cikin littafin Alkitab na al'allamatu Sibawaihi bi nazarin naqid. Ya zama yana ma littafin kallo irin na wanda yake naƙadin abin da ke ciki, ba wai cin duduniyan Sibawaihi yake yi ba, bin abin yake kwab da kwab, kwab da kwab, sai ya tabbatar da abin da yake ciki ya san shi, ya ƙware. Inda yake ganin da kuskure, ce nan kuskure ne. Kako a waye gari a ce malami ya ƙware a Arabiya irin wannan har yayi naƙadin littafin Alkitab na al'imamu Sibawaihi, kai, wannan ba ƙaramin malami ba ne. Ibn Taimiyya hamshaki ne. Shi yasa duk mutumin da yake son ya karo da 'yan bida'a, karan da in ya kabra masu ƙahon karen shi to ba za su ƙara motsawa ba, to sai ya zama gogagge a luga. Domin dama su 'yan bida'a gonansu kenan, ba su da rabo a kowane ilimi daga cikin ilmomin addini kaf. Don duk ilimin da suka ɗauko to sai ya warware abin da suka yi imani da shi. To sai suke ganin babu hudaddiyar gonan da za su shiga inda ba wanda zai masu maganan musulunci da kafirci, sunna da bid'a, fasikanci da ɗa'a ga Allah sai luga. Yaren Larabci musulmi da arne kowa zai iya yi. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa malaman musulunci kaf ba sa sa malaman Arabiya daga cikin malaman musulunci, ba sa sa su. Karanta muqaddima na usul tafsir wanda al-Imam al-Uthaymin ya masharhi, ya ce malaman Larabci ba malaman musulunci ba ne. Mun gano wannan? Shi yasa ana lissafo malaman musulunci ma baka jin ana sa su, domin kowa yana da 'yanci, yana da iko ya shiga ya kware a wannan fannin, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi yasa hatta in kaga addinin musulunci ya haɗu da matsala, ya ƙi gaba ya ƙi baya, ana ta tabaibaye shi, addinin yana haɗuwa da matsaloli iri-iri. Allah ka bincika za ga 'yan Arabiyan nan ne, ba fil ɗinsu ba ne su shigo zo su taɓanna a cikin addini da tunanin cewa aicin da Larabci ne kawai za su yi. Ana gane wannan da kyau ko? Addinin musulunci ba haka ba ne. Inda Larabci ne mutum zai buga ƙirji ya ce zai addini, Abu Lahaba ashe babban shehi ne, cin da dai bakure shi ne na gidi. Allah maraukin sarki ya kiyaye. Shi yasa karatu sai ka koye shi. Malin sai yake cewa wa aqala fahis, kuma ya waye gari wa aqalin fahis, ya samu hankaltar littafin, hankalta wanda yake mai faɗin gaske, wanda ya fahimce shi fahimta sosai. Wa huwa kitabun lahu ahamiyya kubra fin nahawi. Mala ya ce wannan littafi na Alkitab littafi ne babba mai matukan mahimmanci a ilimin nahau. Ban gane zai wahala ka ji malamin da ke karanta da Alkitab na al'imamu Sibawaihi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Mala ce hatta iza qila, har sai da aka waye gari ya shahara a duk duniya, in aka ce Alkitab mutlaqan aka yi shiru, ya'ani bihi kitabu Sibawaihi, ana nufin littafin Sibawaihi ne. Mun gano wannan? In kana son ka ce Qur'ani sai ka ce Alkitabu was sunna. To kana faɗa wannan san Qur'ani da hadisi ne. Amma an ka ce Alkitab wa qala fil kitab, sai a ce kitabu Sibawaihi, da aka yi shahara. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu Arba'unan Nawawi ai yana da sunan da ya sa mashi, amma da me ya shahara?
Da Arba'una. Yanzu Risala ta fiƙin Malikiya akwai sunan da aka sa mata, amma da mai ta shahara? Risala. Akwai littafai da yawa haka, amma shi Alkitab na Sibawaihi, Alkitab ya sa mashi, sai littafin ya shahara da haka. Kana cewa Alkitab, to kawai ma malamai sai su ce na Sibawaihi. Malai ce fa khalafa fihi ba'd masailihi. Sai da aka waye gari Ibn Taimiyya, saboda ƙwarewa da gogewa cikin littafin, ya saba da wasu matsaloli da al'imamu Sibawaihi ya tabbatar a cikin Alkitab. Mala ya ce wanta qada mawadi'a da'afa. Aka waye gari al'imam Ibn Taimiyya ya yi naƙadin wasu wajeje da yawan gaske. Kun gano wannan da kyau ko? Wasu wajeje wanda yake ganin akwai raunin bayani da rage abubuwan da ya kama malam da aka zauna, da rage abubuwa masu yawan gaske, ya maza ya naƙadinsu. Bari kafin wuce wannan wajen maku nasiha. Jama'a, duk abu in ya faru irin wannan ko, kafin ka je wajen ka ɗiba awowi. Idan abin haɗari ne, mafi yawancin masu yawan je su ga menene su aka fi kashewa. Kun gano wannan da kyau ku? Ai na ganin kun sa jin haka, a ce bom ya tashi a waje, 'yan kallo suna zuwa, kuma wani ya ƙara tashi a cikinsu. Haka zuwa yanzu wutar lantarki ne wannan tartsatsin, kuma wutan nan ga ta an kawo ta tana nan, ta waya ta kusan faɗowa, kana fita sai ta faɗo a kanka. Sai ka duba ga inda kake akwai, kana da safety a wajen, akwai safe, shikenan sai ke zaman ka. Mun gano duk wanda ma zai je hadarin ya faru da shi, kai daga baya ka je, in zai faru da kai ya faru da sauƙi. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Haka kana zaune cikin jama'a ka ga an ɗauke wuta, kai wuf ka miƙe, akwai haɗari a cikin wannan. Kun gano wannan da kyau ko? Jira wutan ta dawo, in kana da buƙatan tashi sai ka tashi. Ana gano wannan da kyau ko? Shi yasa ma Qur'ani ya ce in al'umma suna cikin wani amrun jami', al'amari da ya game su waje guda, to wani bai tashi ya bar wannan wajen ba tashi ba sai da izini. Kun gano wannan da kyau ko? Akwai dalilai da yawan gaske za mu cimma wajen a cikin tafsiri da izinin Allah. Za ku zo za ku ji ababe na security da yawa wanda suke tattara a cikin wannan wajen. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala yake cewa wa akhadha alal muallif akhta'ahu. Ibn Taymiyya sai da ya cafko Sibawaihi a cikin wannan littafi na Alkitab na kurakurai da yayi. To jama'a, yanzu a duniyan nahau idan aka ce an ci gyaran Sibawaihi, waye isa yanzu dan bakar mace yana larabci a ce ba za a ci gyaran shi ba? Akwai sakar ka damu. Abin da suke ma Abubakar Gumi kenan. Sanda Abubakar Gumi ya rubuta littafin shi Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, ya ba malaman ƙasan nan, wasu hasada suka ce a bai iya larabci ba, wasu kuma bambancin aƙida. Ka sa akwai wanda aƙidan ku ɗaya, manufan da kuke da ita ɗaya, amma akwai hasada. Kun gano wannan? To ita kuma wani irin ciwo ne wanda idan Allah maɗaukin sarki ya jarabci zuciyar mutum da wannan ciwon, ba wanda ya sai cire mai sai shi Allah. Kun gano wannan? Suka ce bai iya larabci ba. To Malam Abubakar Mahamudu Gumi da yake gogaggen malami ne da Allah maɗaukin sarki yake wa taufiki, sai ce au, dama matsalar littafin matsala ɗaya ne. Suka ce ba su gane bai. Ce eh, matsala ɗaya ko gano na kuskure shine larabci. Suka ce eh. Ya ce amma kun gane saƙon da nake son isarwa? Suka ce sun fahimta. Ce to dama buƙata na kenan, uwar da ta haife ni ba balaraba ba ta ba zan fara ta. Kun gane wannan da kyau ko? Cin da dai kun gane saƙon, to sun wora takuri kenan. Shikenan, kar ka yadda abin da ake tattaunawa a kan shi wani ya ɗauke hankalinka zuwa ga wani abu can daban. Mun sha baku labarin abin da ya faru har Allah ya saukar da ayoyi cikin Suratul Isra. Kafirai ne suka kira Annabi cewa ya matsa masu, amma suna fatan da zai masa abin arziki.
Ya kawar masu da duwatsu su samu wajen noma da kiwo da wajen gine-gine da sauransu, tunda duwatsu duk sun tattare masu waje, wannan da'awan ba shi suke buƙata ba. Ko kuma suna da wahalan ruwa, sahara ce, babu ƙoramai a cikin garin, ga abin da suke buƙata. Suka yi ta kawo abubuwa iri-iri wanda za su ɗauke hankalin Annabi daga asalin muhimmar da Allah ya sa shi. Da yake Annabi yana da taufiki daga Allah, ɗan take sai ce, "Oh, ni ba wannan aka aiko ni ba, ni ya aiko ni da tauhidi ne, ku ce babu abin bautawa a bisa cancanta sai Allah, zuciyanku ta ƙudurce wannan, gabanku ta aiki da abin da kalman ke hukuntawa. Wannan shine saƙon da Allah ya aiko ni da shi, ba wannan ba." Shi yasa kai malami, idan ka zo kana karantarwa sai aka ce ba kai kwalbata ba, sai ka ce wannan ba aikinka ba ne. Ai maza a je gidan kansila ko kuma ƙungiyar taimakon juna masu aikin gayya da sauran hidindimu na al'umma irin wannan, su kuma wannan ita su ne aikinsu. Idan aka ce malami ba da jali, sai ka ce ai maza a tafi gidan alhazan birni, su ne waɗanda suka tara kuɗi da za su riƙa ba da bashi ana kasuwanci ko suna ba da taimako. Duk wanda ya zo maka da wani abin da ba shi ne abin da ka tasa ma gaba ba, Allah ya tura ma masu abin zai su ta yi. Shi yasa raba aiki yana da kyau. Wani shugaba ne, wani mai kuɗi ne, wani ɗalibi ne, wani talaka ne, wani malami ne, kowa da abin da zai iya. In ka ce za ka tattara ayyukan al'umma duka ka ce za ka yi, ka ɗauko ma kanka aikin da ba za ka iya ba. Wanda zai iya wannan aikin gaba ɗaya shine Allah. Mun gane? Ko shugaban ƙasa ba zai yi aiki duka ba, domin yanzu shugaban ƙasa yana shugabancin ƙasa kuma yana wa'azi. Shi zai je huɗuban juma'a duk masallatai, shi zai je kaza, shi zai ba haka zai ba. Akwai abin da yake kulawa da shi, sauran jama'a ke yi. In baka fahimci wannan ba, sai su sauke ka daga asalin abin da ya kamata a ce kana kan shi. To kaga Ibnu Taymiyya, duk gogewan da yan bida'a suka yi dangane da abin da ya shafi Arabiya, babu wani wanda ya taba zuwa ya ci gyaran shi dangane da abin da ya shafi Larabci, aka ce bai iya waje kaza ba. Kaji iyayen abin ma shi yake cin gyaran su. Wanne mutum? Yanzu mutum yana yin Larabci, ya ce zahabtu ila Muhammadun, sai a ce ya dakiwa, ya bigi Sibawaihi, saboda Sibawaihi shine wanda ya shahara da Arabiya. Sai a ce Muhammadu kuma fa, ka ce zahabtu ila Muhammadun, sai a ce a ila me? Muhammadin. Kun gano wannan da kyau ku? Saboda ila ta suna gaba, dole ta kafta mai kasara. Kun gano? To kaga irin waɗannan abubuwan, in ka zo kai sai a ce ka bugi Sibawaihi. To shi Ibn Taimiyya gyaran ma Sibawaihi shi yake yi saboda iyawa. Kuma duk da ya gama wannan abubuwa, Ibn Taimiyya ba zama yana ta maganar Larabci ba, karantar da al'umma addini yayi. Duk da wannan gogewan, bai tsaya kana karanta littafin shi ga ya tsaya ta surutu, wannan ɗan abu ɗan kaɗai ke jefawa, sai ci gaba da harkokin shi wajen a karantar da mutane addini. Domin shi ilimin Arabiya ilimi ne da suka siffanta shi kamar gishiri ne cikin abinci, ɗan kaɗai yake wadatarwa. Kun gano wannan da kyau ku? In ka ɗibo gwangwanin shinkafa ɗaya, gwangwanin gishiri ɗaya, ka dafa, zai ciwu? Amma ka ɗan barbaɗa fa, sai tafi lafiya lau. Yanzu ga karatun da za mu karanta nan na addini, shi ya kamata ya fi yawa. A tsakankani sai mu riga ɗaure shi da ƙa'idojin Larabci da zai sa a fahimci ilimin yadda ya kamata. Amma yanzu za mu zo muna bayani, duk kalma ɗin sai mun ce ga ma'ananta, ga kaza a Larabci, muka haɗa, to da yawa nan sai su watsi. Kun gano wannan da kyau ko? Sai su watsi, domin abin ya zama iri ɗaya, ba zai daɗi ba. In ka je ajin Arabiya wannan, sai ke ta wannan gwalangwasan da kitifi da kisisi na ɗin. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Mala ce wa kanat lahu malakatun qawiyya. Ibn Taymiyya yana da gogewa da iyawa mai ƙarfin gaske fil Arabiyya, a cikin ilimin Larabci, wal lugha wan nahau, da ilimin nahau. Ya goge gogewan ban mamaki. Shi yasa yake kutsawa ya daki abin da yake son ya daka da kahon shi na karo, ba wanda ya taba kwabre shi akan abin da ya shafi Arabiya. Istakhdamaha fi hayatihi al-ilmiyya.
Ibn Taimiyya ya zuba ƙa'idojin ilimin Larabci kai tsaye cikin ayyukan shi na ilimi, wata mada alaiha fi abhathihi, kuma ya jingina jikin wannan ilimi na Larabci ya ba shi gogewa wajen bincike-bincike, wa ta'alifihi wa ta'alifatihi, da kuma irin rubuce-rubuce wanda Ibn Taimiyya ya riƙa yi. Ka bi littafan shi daga gani, wallahi sai ka ɗauka bin ƙa'ida yake diddiki diddiki diddiki. Ba a cewa ba za a rasa kuskure ba, cin da mutum ne ya ci gyaran wani, za a iya ganin kuskure shi ma cikin maganan shi. To amma ba kasafai za ka iya kama shi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ce wa kada hafiza ala zalika juz'an kabiran min mansur kalam al-arab. Ibn Taymiyya ya haddace juz'i mai yawa na mansur, maganganu na zube na maganganun Larabawa na fasaha. Mun gano wannan da kyau ko? Wa manzumihi, da kuma yadda suke tsara waƙe, zantattukansu na waƙe ya haddace da yawa. Duk wanda yake son Allah madaukin sarki ya taimake shi da hikima da fasaha, to sai ka ga wani ilimi ne kake ƙoƙarin karantar da al'umma da shi, to ka ƙware a cikin shi. Wani yare kai? Kun gano wannan? Yadda aka ƙware a Arabiya da ilmomin addini duka, kana son ka karantar da Hausa saboda cikin Hausawa kake, in baka goge ka ƙware da yaren Hausa ba, to wancan ilimin da kake son ka bayar ba za a fahimce ka ba fa. Inda Turanci za ka karantar, ka goge ka ƙware da yaren Turancin. Haka in za a karantar da Yarbanci ne, ko da Ebira, ko da Kanuri, ko da Fillanci, ko da ko menene, yana da buƙatan ka ƙware a yaren. To ƙware ma yaren Hausa yana da ƙa'idoji da matakan da ya kamata ka bi wajen gogewa, ba surutu ba. Akwai wanda surutu yake da kara gaɗe kawai, akwai wanda kuma zai zo yana maganganu ne na ilimi na fasaha wanda duk wanda ya ji zai ji abin yana nasan shi, zai iya ɗiba yana amfana, ilimin yana zama yadda ya kamata ya zauna a cikin zuciyan shi da kuma fahimta kyakkyawa. To in ya zama a haka ake loda mutum ilimi a cikin kwakwalwan shi, to mutum zai fahimta sakamakon ƙwarewan malamin da ya goge dangane da abin da ya shafi Hausa. Yanzu ka saurari kasa ɗin Malam Ja'afar da Malam Albani, suna da gogewa 100% a yaren Hausa, sun iya ne. Zai wahala Bahaushe na kowane yanki ne ya saurari wa'azozin ya ce bai gane ba, ko ina ga kai ko ya yake, saboda sun iya yaren, sun ƙware, sun goge. Kun gane wannan? Amma ya ka samu malamin da bai ƙware ya goge ya iya ba, to ko ya zo yana bayanin gaskiya yake faɗi, amma al'umma kuma sai ji sun ya ginshe su, ba su iyawa, ba jin daɗin shi. Yanzu misali, akwai masu waƙen Hausa, sun yi waƙe-waƙe a wannan lokaci na siyasa da yawan gaske. Wasu da yake Hausa bai ishe su ba, ga abin suna son su faɗi da Hausa a waƙen, sai ga waƙan babu daɗi. Wallahi ba su iya ƙa'idan ba ne, sun iya ne. Wasu Allah bai ba su fasahan yaren ba ne. Amma yanzu misali, ɗauko wannan mawaƙi Rara, da yake ya goge da Hausa, duk yadda yake son ya sarrafa kalma ko jumla, zai iya sarrafa ta kai tsaye, ya faɗe ta kaji ta zauna yadda ka san wahayi aka yi mai. Ɗauko Shata, haka yake, duk yadda ya ɗauko magana kawai ya san yadda zai biya zuba ta, kuma ta zauna a ma'auninta yadda take, saboda ya ƙware ma yaran. Ɗauko Abubakar Imam da ya rubuta Magana Jari, Ruwan Bagaja da sauransu. In kana karatun sai ga yadda ka san me yana tsara abubuwan maganganun, kowanne daga inda ake aje shi, abin zai baka ma'ana. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Shi yasa dole ne jama'a kowa ya ƙoƙari ya ƙware, ya iya, ya goge kuma. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa a wada rasa a hawalal jahiliya. Ibn Taimiyya ya tsaya ya goge ya fahimci yadda zamanin jahiliya suke, wal arabil awwalin, da kuma Larabawan farko. Kun gano wannan? In baka san zamanin da ya gabata ba ko, to baka iya zuwa ka shimfiɗa wa mutanen zamanin yanzu saƙon da yake son ka isar masu.
Yanzu sai da muka ɗauko tarihin Ibn Taimiyya tun yana jaririn shi, ma'ana yadda aka yi zamani, yadda ƙasan take, yadda abubuwa. To yanzu zai taimaka mana idan muka shiga cikin tarihin gwagwarmayan karantarwan shi, sai ga a mutumin da ya taso a irin wannan yanayin, dan ya zama haka ba mamaki. Mun gano wannan da kyau ko? Dan ya zama haka ba mamaki. Yanzu ka san tarihin Malam Albani da irin yadda ya zauna a ƙasan Zaria, da yadda ya riƙa gwagwarmaya da attajirai da malamai da sarakuna da masu rashin kunya da tsiwa da kowaye. In ka ji Malam Albani irin yadda ya goge da kowane fanni zai magana, yan raddin ne, in ma menene ya kware, in ka san tarihi za ka ce zai aika, so da ya taso cikin gwagwarmaya ne. Su kuma suna ɗauka gwagwarmaya zagi ne, gwagwarmaya duka ne, gwagwarmaya cin mutunci ne. Ba wannan shi ake ce ma gwagwarmaya ba. Yanzu General Buhari ɗan gwagwarmaya ne. Kun gano wannan da kyau ko? Amma waye zaga, waye ci mutunci, waye wulaƙanta? Duk ba wannan a ciki kwata-kwata, amma kuma ɗan gwagwarmaya ne. Shi yasa sanda ake mai tambaya, ɗan jaridan BBC ya ce ya yi takara lokaci kaza, an murɗe, ya je kotu har kotun koli, an ƙara kaza har zuwa kaza, har zuwa sanda aka yi nasara. Kaga wannan ya nuna maka shi me ɗan gwagwarmaya ne. Haka ɗan gwagwarmaya yake. Yanzu Nelson Mandela ɗan gwagwarmaya ne. Je ka ɗauko ƙasar ƙwaya ɗaya ko tarihi ƙwaya ɗaya na Mandela inda aka ce Mandela ya zagi wani ko ya ci mutuncin shi, babu. Amma ya zauna gidan yari, an yi fafutuka sai da ya ansa mulki. Kun gano wannan ɗan gwagwarmaya kenan. Martin Luther King ɗan gwagwarmaya ne. Kun gano wannan da kyau ko? In aka ce za a kawo muku 'yan gwagwarmaya irin wannan da yawa, za ku gansu da yawa a bisa tsari. To 'yan gwagwarmaya na asali su ne musulmi. Jagoran 'yan gwagwarmaya shine manzan Allah. Annabi ya zo ya zauna garin Makka a lokacin da mutanen garin Makka suna kan wani addini ne. Ya zo da addinin Musulunci, saboda gwagwarmaya sai da ya mai da nahiyan musulmai gaba ɗaya, ba ma garin ba. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa wani malami daga cikin Turawa, ba musulmi ba ne, ya sa ƙa'idoji da za a fitar a ba da lamban yabo ga wani gwarzo ɗan gwagwarmaya wanda ya fi kowa. Daga ciki ya ce dole ya zama ya samu mutanen da suke kan wani tsari da ba nashi ba, ya canza su. Dole ya zama cewa ya yi aure. Dole ya zama kaza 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 kaza. In aka ɗibo gwaraza na duniya aka zuba su, sai a ga sun cika wani ka'ida, ba su cika wasu ba. Ƙarshe da tacewa ya tacewa ya tacewa, ƙarshe sai aka je aka haɗa kunnun doki tsakanin manzan Allah da Annabi Isa. Da ya zo sai ya ce duk da shi Kirista ne, zai yi adalci. Ya ce Annabi Isa ya zo ya samu mutane, ba canza masa addini ya yi ba, domin ya tarar da mutanen suna biye a bisa da'awan annabin Allah, Annabi Zakariya ne, kuma ya samu goyon baya na annabin Allah, Annabi Yahaya. Amma shi ko manzo Allah bai da wannan. Kaga manzo Allah ya ci nan, ba addinin shi suke yi ba, gunki suke bauta ma. Sannan ka'ida na biyu, annabi manzan Allah ya yi aure ba ɗaya ba biyu ba ma, kuma yana da 'ya'ya. Annabi Isa kuma bai yi ba. Kuma manzan Allah ya iya canza mutanen garin, shi ko Annabi Isa bai canza ba. Hasali Allah ne ma ɗauke shi saboda harin da suka kawo mai, alaman ba su canza ba. Jama'a, kuna gane yadda ake ɗaura abubuwa kan sikeli ko? Ƙarshe dai ya ɗauka ya ce babu wanda ya ci wannan mukami da na gwagwarmaya na tabbatarwa na duk abin da ya faɗa, ya ce sai manzan Allah. Shi yasa su da kansu suke cewa duk wannan hatsaniya da hayaniya da ɗarkaniya da duniya take ciki, suka ce wallahi da annabin musulmi yana raye, duk da ya canza wannan hatsaniyan gaba ɗaya. Wa huwa muttaki'un yashrabu shayi, yana kishingiɗa ga kawai da kofin shayi a hannun shi yana sha. Ya ce wallahi zai canza duk wani ɗirkaniya da ke faruwa a duniyan nan, ko gyara zama ma bai yi ba. To ɗan gwagwarmaya kenan. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? To shine sai mala yake cewa ya ƙware ya goge dangane da abin da ya shafi ahwalul jahiliya wal arabil awwalin, Wata wasa'a fi dirasati tarikh al-ahad al-islami, sannan ya welwata dangane da bincike na abin da ya shafi tarihi na farkon al'amarin kunno kan musulunci wa duwal islamiyya, sannan ya bi baya da bincike dangane da duwal, birane da garuruwa na musulmi, irin yanda waɗannan garuruwa suka kafu da waɗanda suka kafa su, da irin ƙalubalen da waɗanda suka kafa suka fuskanta, da kuma irin yadda musulmin wajen suka fuskanci matsaloli. Duk wanda ya goge ya ƙware ma irin wannan ko, to duk abin da ya ta sama gaba, to zai fahimci yadda zai yi nasara ba tare da matsala ba, don ka hangi abin da ya faru ga wanda ya gabace ka, inda ya samu kuskure, kai za ka yi ƙoƙarin ɗaukan matakin kauce ma me wannan kuskure nashi. Inda kuma bai samu kuskure ba, za ka yi marmaza kai kuma kai taka tsantsan don kar wannan kuskure ya faru kai kuma a kanka. Jama'a na kuna gano wannan da kyau ku? Hikiman karanta tarihi kenan. Kuma Ibnu Taimiyya ya karanta waɗannan abubuwa baki ɗaya, ya san su, ya ƙware. Kawai kenan duk mutumin da ya karanta Arabiya, dole ana da buƙatar in zai malanta sai ya goge, ya ƙware dangane da tarihi, kuma ya san mustalahu tarih, ya ake tace tarihi. Ko kawai dai daga jin magana kawai sai kama surutu kana faɗin kaza ne ko ba kaza ba ne, ka kama karas da labari kawai daga jin shi yau dare guda. Ana dan tsawon lokaci zai bayyana abin da ka ji da abin da kake faɗi ƙila ƙarya ne. Kagan ya zama ƙarya ne, dole ne mutum sai taka tsantsan da wannan. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wastafa da min kulli hazi dirasatil mutanawwi'a alwasi'a. Ibn Taymiyya ya fa'idanto daga kowane fage da kowane fanni na waɗannan dirasat waɗanda suke mutanawwi'a, wanda ya karanta su daban-daban daban-daban, sannan alwasi'a, masu faɗi. Duk wanda zai karanta irin wannan tarihin ko sai ya ba da lokaci. Yanzu ga Siyar A'lamin Nubala, sai ka karance shi. Albidaya wan Nihaya, sai ka karance shi. Yanzu waɗannan tarihohi da muke karantawa na waɗannan manyan malaman, sai ka karance duka. Amma a zo a yi mutum abu sama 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 sama, ya zai ya fahimta? Yanzu ɗaliban ilimi da muke karanta wannan, su suna nan suna cewa wai to ni yanzu kwanan aka fara karantar da ni an Nahawul Wadi ko kuma littafi na Alfiya na Ibnu Malik ko Mulhatul I'rab ko kaza ko kaza. Yanzu ya ke dagewa za ka yi ya gana ashe ma Ibnu Taimiyya ma ya kware har ya iya wannan aikin, kai ma za ka iya. Sannan kana da buƙatan bincike game da littattafan da suke tarihin zamanin jahiliya da duk abin da yake da alaƙa da waɗannan abubuwan. Sannan da duwal al-islamiyya, ka je karanta tarihin Mongolia, tarihin Tatar, tarihin kaza, tarihin waɗannan mutane baki ɗaya. In ka karanta koto, duk abin da ya taso maka a fuskan da'awa, wallahi malam, za ka san da za ka fuskanci wannan al'amarin. Ko ba wani abin da zai tasiri dangane da al'amarinka, ba abin da zai sa ka ci baya, ba abin da zai sa ka cake waje ɗaya ka kasa gaba kasa. Duk waɗannan abubuwan, karanta wannan tarihi na da taimako. Amma mutanen da ba su bin diddiki ne irin wannan tarihin, abu na faruwa sai su ce wai a kansa aka fara. Wa ga ma bayan Qur'ani ya ce tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Za kan tarihin wasu malaman da zuwa kai a kashe su, sai gode ma Allah, kai zagin ka kawai aka yi. Mun gano wannan da kyau ko? Kamar Ibnu Taymiyya, duk wannan abin da ake karanta a kan shi fa, ƙarshe za mu zo za mu karanta da ku, za ku ji a gidan yari ya mutu, gidan yarin ma underground. Babban malami irin wannan, ga dai littafin shi Fatawa ce kadai, mujalladi 30 daban. Mun gano wannan bugun fa mujalladi 20 ne, jizi'i 40. Fatawa alaga ta malam me kaza ya ba da bayani. Wata fatawa ma sai ta kai rubuta mata littafi. Duk wannan aikin da Ibn Taimiyya ya yi ne fa ya haifar da malamai irin su Muhammad Nasir Din Albani. Albani sai ya zama tambaya aka yi mai, sai ya zama littafi ne mai da shi. Kamar Ibn Taimiyya, tambaya ce fa aka yi mashi daga garin Hama, ya rubuta littafi Fatwal Hamawiyyatul Kubra. Fatwa mutanen garin Hama ne, Homs na ƙasan Siriya a yau, suka rubuto mai tambaya kan aƙida. Ga Risalatu ta Dammuriya, duk wasiƙu ne aka rubuto ya ba da ansa, ya zama abun. Yanzu manzo wata bai kuniya mu ma ba haka ba ne. Haka Albani, Wani lokaci kana nan kawai sai ga ya rubuta littafi Al'ajubatin Nafi'a an As'ilatin Lajinati Masjidil Jami'a. Kwamitin masallacin Juma'a ne suka rubuto mai takarda cewa an buɗe masallacin Juma'a kuma an naɗa mu 'yan kwamiti, to muna buƙatar mu san hukunce-hukuncen sallan Juma'a. Amma su 'yan kwamitin masallatan mu yanzu matsalar da muka samu shine su rigiman su rigiman kuɗi ne. Kun gano wannan da kyau ku? Rigiman su rigiman za a cire ladan, za a cire liman, za a takura malam mai karatu, za wannan shine kaɗai rigiman 'yan kwamiti, ko ba shi ba ne? Kakka raba ɗaya biyu, in ga 'yan kwamiti za a zauna wannan za su yi. Mun gano wannan da kyau ko? An tara kuɗi, ladan ya ci rabi, liman ya ƙara shi sauran, to sai me? Kun gano wannan da kyau ko? Sai me? Ku ne ba ku ba su albashi wadatacce ba. An gano wannan da kyau ko? Sai a waye gari mai ta surutu muna zagin malamanmu wai sun ci kuɗin masallaci. To ku gode ma Allah ma ba su je sun yi sata ba da suka ci na duk waɗannan abubuwan ko ni wallahi ba su da kima ido na tintin tintini. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ku yanka ma malamanku albashi wadatacce. Amma ita wannan harkar na musulmi da yake dama harkar ta Allah ce ake yin ta, to ba ta buƙatan wannan. Aka ce malami da albashin 500,000 a wata, za ce malamin Allah ne har da annabi ma. Kun gano wannan? Amma ka je ga fasto, jama'a, ba ƙasan nan ne fastoci ke hawa jiragen sama ba? Ko a ƙasan nan ba ne? Yanzu jirgin saman da ake ta cewa an kama da kuɗi zai je siyo makamai a ƙasan Afirka ta Kudu, ba na shugaban Kiristocin Najeriya ba ne? Eh, na Oritsejafor, ko ba na shi ba ne? Sa da jirage iri-iri. Za a iya lissafa maka fasto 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 a Najeriya da suke da jirage sun fi 100 fa. Amma ba ka da wani liman, har sarkin musulmi bai da private jet. Mun gano wannan da kyau ku? Wanda ba ma malamin wani yanki ba, shi sarkin musulmin duk ƙasan ne, amma bai da shi. In malami ya samu wata mota 'yar kwatano, an zo da ita shekaran jiya, bature ya gaji da ita ya siyar. Kun gano wannan da kyau ko? Kingin alyahudu wan nasara zai hau, an dinga surutu kenan. Malaman nan suna caɓawa, kai kai kai, malaman nan sun ɗibo nasa rabon a cikin malfa, kaza kaza kaza, kalli waɗannan abubuwa. Amma lokacin da idan wani babba daga cikin manya-manyan kiristoci zai zo Zaria, jirgi zai sauka da shi a ina? A aviation. In ya ga dama tun daga Abuja manya-manyan jifa-jifai za su zo muta kayyafa da AC, tun daga can za a kunna sai ya yi ɗimi, za a zo a kara mai jif ɗin a jikin ƙofan jirgin shi, yana saukowa ya fada a jashi cikin laushi, ya je sauka inda zai je ya ci gaba da zagin Allah. Kun gano wannan da kyau ko? To amma malaman ku kuma su ne wulakantattu. Kullum zargin kun ya kare akan wa yake sauka. Malamai sun yi kaza, sun yi kaza, duk wannan abubuwan ku daina. Shi za ga nan kullum waje ɗaya kuma ci baya muke yi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mu za mu ta faɗa har zuwa lokacin da zai kai aime a gyara. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce fi manahi hayatihi al'ilmiya, Ibn Taimiyya ya fa'idantu da waɗannan ilmomi da ya biya karanta a ɓangarorin rayuwan shi na ilimi al-mukhtalifa, wanda suka sha bamban fi ma ba'adu. In ba ka da tarihi tabbatacce na tsatse a ranka, ka haɗu da matsala. Kun gano wannan? Yana daga cikin abin da ya saka mu cikin saiti. Malam Albani yana dab da zai rasi sanya mana littafin Fiqhu Sira, ya karantar da mu littafin nan. Duk wanda ya saurari waɗannan kasusuwa na Albani na Fiqhu Sira, wallahi zai saita shi. A lokacin kuma ya zo ya sanya mana littafin mai Alhikmatun minat Tarikh, Hikmatun minat Tarikh. Wannan littafin ya ƙara saita mu dangane da abubuwan da suka faru tun daga bayan rasuwar manzon Allah har zuwa kashe Sayyidina Husaini shekara ta 60 da wani abu. Sannan a lokacin ya sanya mana littafin Fatwal Hamawiyyatul Kubra, ya ɗauko littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi ya sa, ya ɗauko Sahihu Muslim ya zo ya sa, ya ɗauko littafi kaza ya zo ya sa, wanda duk wanda aka seta shi da waɗannan seti na littattafan nan ko, na rantse muku da Allah ba zai taɓa samun kai cikin ruɗani ba. Duk wani hayaniya ba abin da ba a yi bayanin ta a ciki ba. In abin ya faru zai ka ce Allah sarki, kaga ku a cikin littafi kaza akwai bayanin da ya haskaka kan wannan abu.
Allah sai ga al'umma annabi sun fita cikin matsala salin alin, ba su da mishkila. Allah madaukin sarki ya fidda mu cikin matsala. Mala yake cewa walam yujad mimma asaruhu, waɗanda suka yi zamani da shi, wa nazaruhu, suka yi tattaunawa da shi, minal ulama, daga cikin malamai, walam yujad ahadun, ba a samu wani daga cikinsu wanda yusawihi, wanda zai kafaɗa da kafaɗa da Ibn Taimiyya fi sa'atil ma'lumat, a cikin fagen ilmomin da Allah maɗaukin sarki mai baiwa, wa umqin nazar, da kuma zurfin hangen nesa ma nashi. Wallahi ina karanta irin waɗannan abubuwan kawai ni da Malam Albani nake auna, wallahi al'azim. Dan ina auna waɗanda na sani ne, ban ce duk ƙasan ba, ban ce duk jihan ba, amma ina auna 'yan tsukin wanda ni na rayu da su kuma ne mu'amala da su, na ga kowa da irin yadda yake kallon al'amara. Za ga abin da ya kamata a yalwata tunani da nazari a kan shi, mutane suna takure tunanin su waje ɗaya. Misali, al'umman ahalus sunna su ake sa ran su zo ma al'umma da mafita a ƙasan nan na ɗarkaniya da hayaniyan da ake ciki. Sai a waye gari su kan suna cikin ruɗani isu isu. Su fitar da wato, kun gano wannan da kyau ko? Su fitar da wa? Ku kanku kun zama matsalan kanku. Kaga akwai matsala kenan. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Dole sai mutum ya zama yana umkun nazar, tunani da hangen nesa mai zurfi. Wa kana zalika sababan kabiran, mala ya ce wannan dalili ne mai girma, litafawwuqihi al-ilmi, ne inda ya samu at-tafawwuq, zarcewa da tserewa na abin da ya shafi ilimi, wa ka'abihi al-ali fil ilmi wa tahqiqi, da kuma irin yadda Allah maɗaukin sarki mai baiwa a wannan fage maɗaukakiya na zarfafa bayani na ilimi. Ɗan abin da mutum zai zo ya bayani sama-sama a ƙi ganewa, ko ya zurfafa bayani a ƙi ganewa, Ibn Taimiyya in ya harari abin ma bai ce komai, sai ga al'umma duk sun gane. Shi za ke ganin rudud da aka yi ma Ibn Taimiyya, ba malamin da ya sha raddi kamar shi, ba don komai ba sai don ana fahimtan abin da Ibn Taimiyya yake faɗi fahimta kyakkyawa ba tare da matsala ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wani iya wa uniya ma'a dirasatihi lil ulumi bil khatti wal hisabi wal ulumin riyadiyya. Tare da wannan ilimi da Ibn Taimiyya yake koya, ya tsaya ya goge game da ilimin khattu. Kun gano wannan da kyau ku? Ilimi ne na hisabi da kuma ilimi na arriyadiyya, wasu ke ce ilimi ne na motsa jiki da sauransu. Kun gano wannan da kyau ku? Ibn Taimiyya Allah ya mai baiwa da iya rubutu, don suna lissafa shi a cikin wanda suke tarihin shi, suna cewa rubutu da gaugawar rubutu kaman aljani. Kun gano wannan da kyau ku? Farar sai rubuta maka littafi mai yawan gaske. Sannan ya goge game da ilmul hisab, sannan ya goge game da ilimin riyada. Wa talaqaha min asatizatiha, kuma ya koya daga malaman ne, ba nazari yayi ba. Yana daga abin da ke kai mutane cikin matsala, ya saka cikin musiba na rayuwa da addini, su koya wajen malamai sai su ki. In ka tasa mutum zai ce wai ai yana sallah, ya iya sallah, ai yana kaza. Wannan shine Allah ya koka? Kun gano wannan da kyau ko? Ka je koyi ilimin da zaka bauta ma Allah, Allah ya karɓa, ya cewa kai ka bauta mashi ne a bisa yanda ya tsara. Za ga mutum ba wannan ba yake yau, kawai yana tafiya ne afa man yamshi mukibban ala wajhihi. Allah madaukin sarki ya tsere mana imaninmu. Kama annahu tanna baligal itina bil ulumi diniya, kamar yadda Ibn Taimiyya ya ba da kulawa, kyakkyawan kulawa da ilimin addini min alfiqi. Kaga ilimin addiniya, kaga can da ake maganar nahu da sauransu ba ce ulumul diniya ba, sai ka ce ulumul arabiyya, haka ne? Amma nan da yake zaya magana addini sai aka ce al-ulum addiniya min al-fiqhi, daga abin da ya shafi fiqhun addini, wal usul, da kuma usulin da zai taimake ka wajen fahimtar me shi fiqhun, wal fara'id, ya goge dangane da abin da ya shafi rabon gado, wal hadis, ya goge a cikin duniyan hadisi, wa tafsir, kuma ya goge a cikin al'amarin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma. Duk wanda bai goge a waɗannan ba, ba zai taɓa zama malami a cikin addini ba.
Sai dai zama mashirmanci. Allah ya sauwaka. Ammal fiqhul Hanbali, mala ce dangane da fiqhun mazhabin Hanabila kuwa, faqad warathahu min aba'ihi. Wannan gonan gidansu ne, ya gada daga iyayen shi ne. Kamata duk wanda ya taso yanzu a Najeriya, akalla a ce ya goge, ya iya fiqhun Malikiya duka. Duk wani ma rabe-rabe da suke da shi, Malikiyan Misra, Malikiyan Madina, Malikiyan Iraki, Malikiyan Andalus, a ce duk littattafan da malaman da komi kasan su, kasan tarihinsu, kasan bambancin fatoyinsu, kasan komi nasu. Amma yanzu ka tambaye wane cikin littattafan Ahalari, a Ishmawi, Iziya, Irsala, Askari, Muktasar, ko tsaya nan, ware mana na Madina a cikin nan, ware mana na Misra, ware mana na Iraki, ware mana na Andalus. Da yawa ba su ma sani ba. Kuma an taba mutum zai ce mu ne nan Malikiya, mun san Malikiya. Mashirmanci dai, ba ka san me kake yi ba. Shi za kana tafi kana jin fatoyin, sai ka ji wannan fatawan ta saba ma wannan, wannan ta saba ma wancan, wannan na karo da wannan, sai kasa gane ya kuma ake samun wannan karon. Dan baka san su ba ne, baka san malaman da suka je suka karantar da su ba, baka san usulin da suke amfani da shi ba. Shi yasa wajibi ne sai ɗalibai sun haƙura, sun yi karatu a hannun malamai, malamai sun daure, sun goge, sun tsaya, sun karantar da su. In ba wannan ba, akwai matsala. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala yake cewa wa kana abuhu ustazuhu al-atuf wa murabbihi al-mukhlis fi hazin nahiya. Baban shi shine farfesan shi, wanda shine ya zauna ya rattaba shi, ya tarbiyyance shi a wannan ɓangare na abin da ya shafi fiƙihun Hanabila. Wa kana sima'ul hadis wa hifzihi wa kitabatihi min adati asrihi almuttabi'a. Dangane da abin da ya shafi ilimin hadisi, haddacewa da rubutawa, wannan kaman al'ada ma zamanin ne, a ce ka haddace hadisai barkatai. Shi yasa a cikin makarantar Ibn Taymiyya, duk wanda bai haddace Musnad ba, ba ma a sashi daga cikin malamai kwata-kwata. Dan ka haddace Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah da waɗannan ajza da waɗannan sunan ɗin gaba ɗaya, ba ma a lissafa ga cikin ɗalibai gaba ɗaya, sai ka haddace su duka, ka hada da Musnad. Hadda fa, ka haddace rijal ɗin, haddasana wana an wana an wana an wana, akhbarana, an ba'ana kaza, duk wannan sai ka bi ka hada su. In baka iya wannan babba ma a lissafin ga cikin ɗaliban ilimi, wallanta na sa ga cikin to kajin malamai kenan. Mun gano wannan. Amma yanzu kowane mashirmanci, jahilai sun yi malam da shi. In ka tsaya sai ka ce wai mutanen sun taba ganin malami kuwa? Kun gano wannan? A lokacin da Malam Albani yake cewa shi ɗalibin ilimi ne, sannan wani yake cewa mu ne malamai. To a daidai irin wannan lokaci sai ga cewa al'umma sun samu kan cikin ruɗani da cikin matsalan da sai dai kawai Allah ya ƙwace su. Allah ya tsare mana imaninmu. Malam sai yake cewa wa awwalu kitabin hafizahu fil hadisi, farkon littafin da Ibn Taymiyya ya fara haddacewa a cikin hadisi, Aljam'u Baina Sahihaini na al-Imam al-Humaidi. Wannan littafin ya fara haddace shi tsaf. Yanzu da Allah, a masallacin nan wa ya haddace wani littafi na hadisi? Duk wanda ya haddace daga hannu mu gan shi. Ka haddace ko da kamar Arba'una ko Majmu'ul Bahrain ma ko Haqqul Mubin ma, ko ma wani littafi ne ka haddace, daga hannu mu ganka. Da Allah kakkai tawalu, ba girman kai ba ne, kuma wallahi ba riya ba ne. Kaga dai yau mu babu, to kaga kenan akwai matsala. Mun gano wannan da kyau ku? To shin matsalan na malaman ku ne da ke karantar da ku, ko matsalan naku ne, ko na iyaye, ko na yanayin ƙasan da ake ciki na rashi da sauran matsaloli da suka baibaɗe mutane, suka kewaye su, mutane suka rasa yadda za su yi? Duk wannan akwai shi a ciki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi sa gaskiya mu dage me kamar muna yi. Shi yasa da aka riƙa kama Ibnu Taymiyya ana tsare shi, sai suka yi banza, dan shi yana tafiya da me? Da ilimin shi ne. Kun gano wannan? Bai bukatun waɗannan littattafan. Dan ka tsare shi ba zai ce da Allah sai an kawo mai bulugu sannan zai karatu. Bulugun ya haddace. Kawai yanzu kai ɗalibi kai ake ji, kana da lokaci a karantar da kai, eto zauna.
Amma kaka ji tausayi na, kamar yadda mawaƙi ne yake cewa, wai yana ma wani sarki ne waƙa, yana cewa idan in yana kyauta, ya ce har tausayi ne na ji. Ya ce in dai wajen kyauta ne to kaka ji tsoron, kaka ji tausan sarki. Ya ce ni ma ina mai waƙa wani lokaci sai ce wallahi har tausayi na yake ji. Sai ke ce a in dai waƙa ne kaka ji tausayi na, saboda gonan shi ce. Kun gane wannan jama'a? Ku tsaya ku nemi ilimi kuma ku haddace ilimi. Yana daga abin da ke sa matsala dangane da haddace ilimi saban Allah kowane iri kuwa. Kaga ƙarya, kaga gulma, kaga annamimanci, kaga cin haram, kaga tsegumi da tsugudidi. Allah ka nisanci wannan in kana son ilimi ya tsaya. In ba haka ba ko Allah sai dai ka ji labari ana da malamai masana wanda suke ambaliyan ilimi, kai kuma ga kanan dai ga irinka. Sun mastafa da min shiyuhi asrihi, bayan mahaifin shi Ibn Taimiyya ya fa'idantu da manyan malaman zamanin shi, wa ulama Sham, da malaman ƙasan Sham, wa akhadha anhum hadith, ya koyi hadisi a wajen shi, wajen su, wa rawahu, kuma ya ruwaici hadisin ma. Ibn Taymiyya ba fakatin hadisi kaɗai, har ruwaya sai da yi. Ka san ruwaya daban, shine kana da isnadin ka, amma karanta hadisi wannan duk a cire maka isnadin, kai da karanta an Abi Huraira, to kai ba malami ba ne. Kun gano wannan? Kana biya abun aikin wani ne. Malamin hadisi shine wanda ya ruwaya da isnadin shi, shine kaman Bukhari, kaman Muslim, kaman sauran malaman da ke da isnadi. Waɗannan su ne malaman hadisai. Sai kuma malamin da bai da isnadi amma zai iya tace wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, ya goge da ilmin rijal, ya goge da ilmin ilal kuma. To wannan ne shine wanda zai iya shiga a ce mai ya zama muhaddis da abin da ya kama da haka. Amma in ba haka ba ko, to sai dai kawai ja ya faɗo, ja ya ɗauka, ka in wane ya rubuta, kai kuma ka tasa. Kun gano wannan da kyau ko? Kawai ka maimaita kawai, shikenan, ba wani abin da ya wuce wannan. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Summa mala ce ya ƙola Ibnu Abdulhadi, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Ibn Taimiyya, Ibn Abdulhadi. Jama'a, lokacin da Ibn Taimiyya ya fuskanci bala'i a hannun sarakunan gargajiya na zamanin shi da makirci na malaman zamanin shi, a wannan lokacin ɗaliban shi gudu suka yi. Sanda kama shi aka ja ka tsare shi. Malamin da ya tsaya aka yi gwagwarmaya da shi, aka yi faɗi tashi da shi daga cikin ɗaliban shi, Al'imam Ibn al-Qayyim ne kaɗai. Duk su Zahabi sun tsere, sun Muzzi sun gudu. Za mu zo mu karanta cikin tarihi, har Ibn Abdulhadin nan ya gudu. Amma shi Ibn Abdulhadi sai koma can wani ƙauye sai ya ɓuya. In malaman sun yaɗa shubuha da ƙarya da sharri da ɓatan cikin Ibn Taimiyya, yana can inda yake ɓoye sai ya rubuto raddi. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ya turo, ya rubuto raddi sai ya turo. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Haka ya dinga ragargaza su, yana warware ɓannan da suke ma addinin Musulunci. To kun ji shi nashi ƙoƙarin da ya yi. To shine nan zai mana magana, yana cewa inna shiyuhahu, malaman Ibn Taimiyya, alladhina sami'u minhum, wanda ya karatu a wajensu, aktharu min mi'ati shaykhin, sun fi sama da malamai 200. Tun malaman shi ne da suka karantar da shi. Mun gane? In kana da yalwan lokaci da dama irin nasu, malaman kama su kai 1000. Amma in ka samu malamin da zai iya koya ma komi ko gwargwadon abin da kake nema don sanin komi sai Allah, to je ka ɗan tsaya ka tsakura, kuma ka bi ka tsatsakura wajeje da dama, musamman yanzu inda ilimi ya arha. A wayan ma sai ka tara ilmomin malamai 40. Haka ga intanet, ga tashoshin tibin nan da suke kan tauraron ɗan adam. Yanzu wani yana kwance a gida an sakuwa na kai mai bayani, sai tara ilimi mai yawa. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa min khawasi shiyukhihi, daga cikin malaman Ibn Taimiyya na musamman, Ibn Abdudda'im al-Maqdisi. Kana labarin shi? Sai Allah bai daga malamin ba, sai daga wa ɗalibin, wa rijal tabaqatihi, da kuma wasu daga cikin wanda suke ɗabaka ɗaya da Ibn Taimiyya ko malaman shi ne, wanda suke ɗabaka ɗaya da malamin Ibn Taimiyya Ibn Abdudda'im ɗin nan, duk sun karantar da Ibn Taimiyya.
Wa sami'a Musnadil Imami Ahmad, kun ji zance ko? Ya koyi Musnadil Imami Ahmad marratin, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Haka ake karantar da ilimin hadisi, haka ake karantar littafin hadisi. An sa littafi kaza an sauka, ɗan lokaci kaza a ƙara maimaitawa. Yadda ka san ana karanta Alkur'ani a maimaita, haka ake maimaita littafin an sauke shi. Ma ce a ta karanta littafi ana sauke, wannan kalman jahilai ne, bai kama da kalman ilimi ba kwata-kwata, dan ba za ka buɗe littafi ka gan shi ba. Shi sa ya koyi Musnad marratin. Wa kazalika sami'a sihah, haka yaji duk wani littafi da aka rubuta shi a fanni na asiha, sai ce asihahu sitta, wannan kuskure ne, sai dai kutubu sitta, ba ce asihahu sitta marratin adida, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya bi waɗannan littafin gaba ɗaya ya karanta su. Yanzu ka ce Ibn Abdulhadi bai san ana cewa kutubu sitta bai ce sihahu sitta? Tuntuɓan harshe ko ma bai sanin ba, saboda ai wa ma utitu min ilmi illa qalila. Allah ya sa mu dace. Malicin raje alkawakibu durriya, Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Amma tafsir, malice dangane da tafsiri, kun ji mun ji larabci ko mun ji fiqihu, mun ji hadisi, yanzu sai ina? Sai tafsiri. Fakana ahabbu mawdu'un ladai Ibn Taymiyya. A duk wani fannin ilimin addini ba ma wanda Ibn Taymiyya ya fi so irin me? Irin tafsiri. Wa kana lahu shagabun ra'idun bi hazal fan, yana da ɗauki, kun gano wannan da kyau, za'id sama da yadda yake da ɗaukin sauran ilmomi. Shi yasa Ibn Taymiyya in ya fisgan ma aya yana ma bayaninta, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tsarki ya tabbata ga Allah. Duk abin da baka tsammani sai ya zo maka da shi. Ya tahaddasu bi nafsihi, yana ba da labarin kanshi annahu darrasa aksar min mi'ati kitabin fi tafsirul Qur'an, sai da ya sa littafi sama da 100 na tafsiri a gaban malamai ya koya, sama da littafi 100. Aikin kawai jama'a jan tafsiri ne kawai, ga azumi ya zo, kowane Jack and Harry kawai ya ɗauko littafin Allah kawai yana fallen shi da adda, ya sa lauje ya yanko can, ya sa fitiki ya datse can, ya sa madingiri ya datse can. Haka kawai kake in ka ji wata fassaran da aka yi ma wata ayan, za a ja fassaran wani malami daga cikin malamai magabata ne fa, bakin ba fassara karanta shi daidai ba, fassaran kuma zai yi nan. To hadisan annabi ma ake masa haka? Hadisin annabi za a karanta ko asarin sahabi yayi nan fassara ta yi nan? Kun gano wannan da kyau? Kuma haka za a gina imani da addinin mutane? Ka ce in an mutu a tashi daidai? Wannan bayani yana da buƙatan sharhi mai faɗi. Ku sa alama akan maganar tafsirin nan, sai Allah madaukin sarki ya kai mu karatu na gaba, za mu zo mu tashi daga nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.